Yayin da ake ci gaba da zaman makoki sakamakon kisan wasu sojoji saboda harin 'yan ta'adda, lamura a ƙasar na su kurkucewa duk da ikirarin da sojoji ke yi na ƙwace madafun iko don shawo kan matsalar tsaron ƙasar, inda a jihar Agadas irin wannan matsaloli ke ƙara gawurta. A baya bayan nan dai wasu 'yan bindiga sun kai hari kusa da garin Bilma mai nisan kilomita 17 tare da yin awon gaba da shugaban gundumar Bilma da tawagarsa. Daga birnin Agadas, wakilin Mutala Amadu ta tattaro mana ra'ayoyin jama'a kan halin da suke ciki, ga kuma rahotonta.
Sabuwar ƙungiyar tawaye mai suna FPG da ke ƙarƙashin jagorancin Muhammad Turi, wadda ta sha bamban da ƙungiyar FPL da Mahmud Salah ke jagoranta. Kafuwarta ya haifar da rudani cikin zukatan al'umma arewacin Nijar, musamman ma in an yi la'akari da al'amarin da ya faru a garin Bilma da ke cikin jihar Agadez a baya-bayan nan. Abin yana tada hankali kuma yana firgitarwa, in ji Balkisa Mamman, matashiya ce da ke sana'ar gyaran gashi a birnin Agadez.
Ya kamata gaskiya gwamnatinmu ya kama jikin shi bisa kan tsaro a Agadez, a sa tsaro sosai ma, saboda yanzu mu talaka duka muna cikin tsoro. To an koma ana ɗauke iko, to mu talakawa me za mu ci? Kenan ya kamata su ɗauki matakai, ƙwaƙwaran matakai wanda ya kamata a ce Agadez tana tsare a kowane lokaci, a tsare talakawa.
Matashi Abdurrahman Abdu cewa yayi ana sakaci da batun tsaro duk da cewa jami'an tsaro na iya nasu ƙoƙari, amma a ƙara.
Ya kamata a ce an doki matakan tsaro. A namu dubi mun gani kaman an saki jiki. Kenan hukumomi su doki matakai wanda yake vraiment wannan wuri a yi mishi tsaro na musamman, tunda muna bisa frontier wanda yake vraiment su da kansu ba su zamana lafiya ba. Ga ƙasar Libya, ga ƙasar Chadi, wurare ne wanda yake vraiment su da kansu suna ta kansu.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin fararen fula, a ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninsu Lawal Tahir da ke garin Bilma, cewa yayi ya kamata a zauna a sasanta don a samu zaman lafiya.
Lalle wakilai mu na kamar jiha na departamentin Bilma da an kafuta su, wannan bai kamata ba. Kenan ya kamata kuma zancen da a ɗauka makami ko a yi wani tashi hankali a neman wani abu, a yi wannan ya wuce. Ya kamata a yi magana da baki kuma a samu sulhu, a zamna a tattauna, a yi samu kwanciyar hankali da wadata cikin kasanmu.
Su ma hukumomin gargajiya, a ta bakin Abu Bilalan da aka sani da sunan Obe mai garin Dannet, cewa ya yi wannan abu ya ba su mamaki duba da yadda ake tunanin canzawa ƙasar Nijar zuwa ƙasa mai cikakken 'yanci da zaman lafiya.
Da yake yanzu ana dibin ƙasa ta sake wani fanni daban, na ita surpris da aka kama wasu ɗan uwanmu ake son a yi garkuwa da su. Kar a samu waɗansu su dama haka nan suke so su sayo kai.
Amumun Agali, mashawarci kuma masanin harkokin zamantakewa a Agadez, kira yayi ga gwamnati da ta ɗauki matakai don a zauna lafiya.
Tun bai yi ƙarfi ba, ya kamata a ɗauki kwakwaran matakai na tsaro, kuma ya kamata a diba a gani me ya tura waɗannan mutane suna irin wannan aiki. Kar a ji irin waɗannan mutanen da suke ba da shawarwari a sa ƙarfi a ji a buga irin wuta tun lokacin da take kamawa nan take samu.
Tumadalla, idan muka je jamhuriyar Nijar, a jihar Katsinar Maradi, manoma ne ke kokawa dangane da yadda wasu ƙwari ke lalata yabanya a gonaki, musamman ma waɗanda ke kusa da gulbin Maradi. Kwarin dai sun kasance wata babbar barazana ga manoman da ke da gonaki a wannan yanki, kana ana fargabar idan ba a ɗauki mataki ba, to fa wannan al'amari zai nakasa yabanya kuma a samu gagarumar asara a kaka mai zuwa. Ga rahoton Abdu Halilu.
Waɗannan ƙwari dai da ke barazana ga yabanya a yankin gulbi na jihar ta Katsina Maraɗi ba nan kaɗai ba suka tsaya. Zuwa yanzu lamarin ya kai wasu gonakai da ke yankin Gidan Rumji da ke arewa maso yammacin yankin gulbin. Alhaji Lawali Sarkin Noma Gidan Rumji na ɗaya daga cikin manoman da ke fuskantar irin wannan barazana ga yabanya. Na kuma tuntuɓe shi, ga kuma ƙarin bayanin da ya muni.
Lalle ka yi faɗuwa daidai zama. Yanzu haka ina cikin wata gona ta mai faɗin eka 27. Akwai wasu ƙwari jajaye kwanci-kwanci dai haka. Ƙwari ne suna da ja, in sun taɓa hatsi kawai sai hatsi shiri ne shi ja. Kuma hatsin ba su ƙara yin gaba, zuciya ba ta haske. Lalle waɗannan ƙwaruka bara ma sun fara, muna ganin bana kawai da dama, kuma a yanzu dai nan inda muke ba wai labari ba, cikin gona ta ma ina daidai inda suke da wannan matsalar.
Ko kun sanar da hukuma kuma ta fara kai muku wani taimako?
Babu wani da ya zo ko ya ce ga wata gudunmawa ko kuma ga, amma dai mu dai nan wajen mu ba mu ga wani ɗauki da aka kawo ko kuma wani labari, amma dai muna da su.
Tun yaushe kuka fara ganin waɗannan ƙwari a gonakinku?
Bara dai ne muka fara ganin su, don bara duka wuri wanda ya shahi kwari inda kalgo suke ba ɗabi komai ba, sai dai aka sa riɗi wuraren da suka kama. To kuma bana farkon shekara muna cewa yalla babu shi, sai daga bisanin ga muka gani wuri wurin nan kuma dai ya ɗan sauka sosai, kuma duk inda ya bi bara kenan yana nan kuma ya bi, kuma ƙwaro ne wanda ke mangasar da shibka.
Ka ce tun bara waɗannan ƙwari sun addabi yabanya, ko kun sanar da malaman gona kan haka?
Bara garin da nake ni fara ce mai gari ya ɗauke shi ya kai shi gidan gona. Ya kai shi gidan gona, suka ce sun aika Maraɗi. To haka kan nan dai ta wuce, mu ba mu ga wanda ya zo ba ɗan yankin mu dai, ba mu san ba ko sun zo wani wuri. To bana kuma ma ga ya dawo, har dai muna jira mu ga wanda zai zauwa.
Yaya girman matsala yake a yankin da kake?
Shi abu aka ce yana tauye abinci, ai da ƙaramin shi ke zama babba. Ko ƙarami ne, tunda kaga bara an yi bana an yi, ai ya kusa zama babba. Matsalar ka san tana ƙarama sai ta zama babba in ba a kula ba. Bara haka muka yi fama da shi, muna murna kawai bana babu shi, kuma yanzu ina gaya maka cikin gona mata inda ba ni tamman shi sai ni tarra shi. Kenan shi abu ai da kaɗan shi ke zama babba. To ba san ba in ba a jarraba wani magani balle mu ce magani na mai ba a jarraba muka gani. Haka dai aka ta fama da shi, gonakin da ya hau bara suka lalace, ba a yi komai sai riɗi na jikin gari, jikin hadama, haka dai aka yi fama da shi. To bana ma gashi nan ya dawo.
Daga ɓangaren hukumomin kula da lamarin noma a jihar ta Katsina Maraɗi, dukkan ƙoƙarin da na yi domin ji daga hukumomin kula da ayyukan noma a jihar ta Katsina Maraɗi game da irin matakan da suke ɗauka, lamarin sadarwa bai ba mu dama ba. Sai dai wata majiya ta daban ta sanar da cewa hukumomin kula da aikin noma na jihar ta Katsina Maraɗi na ɗaukar matakan daƙile lamarin. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga jamhuriyar Nijar.